Albishirinku mutanen kirki, mutanen albarka, kuma al'umman Annabi, musamman ma ma'aurata, ina mai gabatar muku da Alheri Islamic Store, wajen da zai kankaro miki da mutuncinki kuma da kuma dawo miki da martabarki wajen oga. Domin muna da ingantattun magungunan mata kala daban-daban kamar na sanyi, ciwon mara, ƙarfin sha'awa, rashin ni'ima. Ku ta sha'ani amma waje a bushe. Haba, to ta yaya za a ji daɗi fi sabilillahi? Saurin kawa ga maza da kuma ƙanƙantar hajiya babba. Duk muna da ingantattun magunguna a Alheri Islamic Store. Alheri Islamic Store bata tsaya a nan ba, muna da maganin da zai taso miki da dukiyar fulaninki da kuma taso miki da mazaunanki. Ba ke ba ciku, ƙugunki ya baje har ki ta mamakin kanki. A Alheri Islamic Store kaɗai ake samun waɗannan magunguna da ma sauran da ba ambato ba. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar mu a wannan lambobin waya 09112799371 da kuma 07037092176.
Jin yadda ta yi masa nauyi ya tabbatar masa da hasashensa, wataƙila ba ta numfashi. Dafa kansa ya yi, gashi yana gab da, amma kuma ya kasa ci gaba da ita a wannan halin. Saurin janye jikinsa ya yi daga nata ya fiddo da ƙatuwar sandar girmansa, wanda ko ita ta shiga ɗaya ya isa ya saukar da hannun Hannatu. Yarinya ƙarama a daidai hannun Yazid da ya saba gwagwarmaya da mata. Yadda ka san sandan ƙarfe a tsaye haka Hajiya babbarsa take. "Oh God," ya furta yana mai kai hannunsa tare da shafa gefen kuncin Hannatu. "Ya Allah," ya furta yana mai ɗan runtse idonsa. Yarinyar tana da shiga rai ne. Hannunsa ya kai yana shafa kuncinta kannan cikin wani silent voice ya furta, "I'm sorry, dear." Sauke numfashi yana kallon gefensa. Wayarsa ya ɗauka ya fara kiran Nurse Laila, wacce ta kasance babban ma'aikaciya ce a asibitin shi da take aiki. Don ba asibiti ɗaya take aiki ba. "Hello sir, salamu alaikum." "Wa alaikis salam. Laila, ina buƙatar ki yanzu a gidana," ya furta kansa tsaye, yana ɗan cizon leɓɓansa na ƙasa. Hannunsa na bisa ƙirjin Hannatu wanda har lokacin shafa nononta yake yana magana. Kai, gaskiya Sir Yazid hariji ne na ƙarshe. Shafa breast ɗinta yake yana wasa da nipples ɗinta, duk da hankalinsa ba a kwance yake ba saboda sumewan da Hanna ta yi, amma ya kasa daina shafar ta kamar ya samu jikin mage. Muryar Laila ne ya katse shi da cewa, "To your guest room, sir?" "No, gidana za ki zo inda nake da matata." "Okay, I'm on my way." Kit ya kashe wayar yana miƙewa tare da nufan wardrobe ɗinsa. Tsayawa ya yi jim ganin ba shi da kayan mata da zai saka ma Hannatu. Dan nan ɗin apartment ɗin shi shi kaɗai ne. Cikin hanzari cike da sassarfa irin tasa da zafin jini, wataƙila shi sa ya kasance hariji, yana tafe abinsa bedroom ɗin Ruki ya shiga yana kallon ta kwance tana wani gwale-gwale tamkar 'yar kaciya. "Help me with your dress." Miƙewa ta daga kwancen da take tana ajiye wayarta da take kan charge. Tana lumshe idanunta kannan ta ce, "Ban fahimta ba." "Your dress." "Yes." "Ban fahimta ba." "Normal dress that you wear. Sabbi nake nufi." "Oh, kayana zan baka ka kai ma 'yar aiki na ta saka? Me ke damun ki, Ruƙayya?" Ya magana yana haɗa fuskarsa tan babu raini. Dama akwai shi da saurin zuciya da fushi, sai dai daɗin yana da barkwanci. Bai tsaya kuma bi ta kanta ba, ya juya yana nufar gurin kayanta yana ɗaukar kusan kala shida a ledarsu tare da ficewa daga bedroom ɗin. Binsa da wani irin kallo Ruki ta tana kwafa tare da cewa, "Kada aurensa ya tashi min a banza a wofi. Tabbas na kula da soyayyar da ban taɓa samu daga gare shi ba. Amma yana yi ma wannan yarinyar wanda a tunanina tsafta irin nasa ba zai taɓa yin wannan yarinyar 'yar talaka ba, 'yar aikinsa ba. Final decision, zai san wace ce 'ya mace. Wallahi sai na ƙuntata maka da iyayenka baki ɗaya.
Kai da jin daɗi da wata mace har abada." Ta yi magana tana bubbuga ƙafarta a ƙasa, kannan ta sa wata dariya na mugunta tare da bin direction ɗin da ya wuce da kallon banza. "Wallahi hatta iyayenka sai sun san wace ce ka faɗo hannunta. Duk ji da giyar kuɗinka sai na sa an lashe ta tas. Ai ba a yin haka da ni, Ruki." Rufe bedroom ɗinsa ya jikinsa na rawa ko ina. Ɗaga Hannatu ya yi wanda ji yake tamkar ya rufe ido ya buɗe ya tadda Nurse Laila. Sam duk ƙwarewarsa a aikinsa a wannan karan ya rasa ta ina zai fara ba ta taimakon gaggawa. Bakinsa ya kai yana haɗawa da nata yana kissing tamkar wanda zai cire leɓɓanta. "Sorry baby, ki yi haƙuri. Na kasa controlling kaina ne, but next time ba zan miki irin haka ba." Yana magana yana bin jikinta da kallo, wanda cikin sauri ya buɗe wata doguwar riga yana saka mata. "Zo ka ganta yadda ka san Balarabiya a ciki."
Ƙur ya tsaya yana binta da kallo tare da matsa tsintsiyar hannunta yana kissing ɗinsa a hankali. Daidai kiran Nurse Laila na shigowa. "Yes, shigo da ita yanzu." "Ok," ya furta yana datse kiran tare da miƙewa yana saka singlet da gyara zaman boxer ɗin shi, wanda duk abin nasa yake a bayyane. Nufar ƙofar ya yi yana taro Laila a falo, inda duk rashin kunyanta sam ta kasa haɗa ido da ogan nata. Tabbas matan wannan mutumin sun haye, ko ba a faɗa ba, he's very good in bed. Abin da ta furta kenan a zuciyarta. "Sorry for my urgent call. Matata ce za ki ba wa taimakon gaggawa. Mu shiga ki duba ta." "Ok sir," ta furta tare da bin bayansa. Tsayawa yana ɗaga Hanna wacce har a lokacin ba ta numfashi. Kallo ɗaya Nurse Laila ta yi ta fahimci komi. Da sauri ta kai hannunta don taimaka masa. Amma sai ya dakatar da ita da cewa, "No please, ko me za ki ki mata shi a hankali. Ba ta da shekaru, yarinya ce ƙarama." To kai ka san da haka kai mata wannan aikin haka tamkar? Katse tunanin Laila ya da cewa, "Ki yi aikin ki mana, please Laila, ina buƙatar yarinyar nan. 'Cause ina jin ta sosai a jinin jikina." Okay sir, na ga kaman baka da natsuwa a yanzu, please ka jira ni a falo idan babu damuwa. Yallaɓai ba natsuwa, amma fa maza masu irin halin Yazid su rage jarabar su ga yara masu ƙarancin shekaru. "I should wait out. Wata irin magana ce wannan, Laila? Matata ce fa, ko baki sani ba? Yi magana tare da haɗa fuskarsa cike da jin rashin mutuncinsa da tijara irin na Yazid. Jikin Laila ne ya hau rawa, haka muryarta shi ma ke kyarma. "No, no sir, abeg do your work, ki yi aikin ki yanzu." Yana magana daidai wayarsa ta fara ringing da waƙar Hayati Mommy Hayati Ummi. Wannan ya sa ko da bamu sani ba momin Yazid ce, wato Hajiya Hauwa. "Hello mommy," ya furta yana juya baya tare da nufar resting chair yana zama ya ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. "Of course yes mommy. But I'm very sorry for that. Na yi aure sannan Abi ne ya yi komi don shi kaɗai na buƙata." Sauke ajiyar zuciya Hajiya Hauwa ta yi. Tana muskuta tare da tashi daga jikin dressing mirror ɗin da take tsaye. Ta gama shan gayu tamkar safiya ko hantsi. Fuskarta cikin light makeup, ga ƙamshi da yake tashi daga jikinta mai kashe zuciya da gaɓɓan jiki. "Alright, ina so na ganka gobe, ka zo da safe. Zan yi ma daddyn Yazid magana," ta yi magana tana gyara doguwar rigar nightie ɗinta da ke jikinta, tare da ɗan lumshe idonta tana cizgar leɓɓanta, don ta san Yazid ya yi kuskure kuma ya haɗu da gwarama. Sanin zafin daddyn shi ya fi komai ɗaga mata hankali a yanzu, amma ba tare da ya fahimci haka ba. Sannan na biyu, iyayen Ruƙayya amaryarsa wacce duka-duka yaushe aka yi bikin. Tabbas there must be a problem behind. Idan za ka taho ina so ka zo min da yarinyar da ka aura. Sannan zan aiko da driver ya taho da my Ruky 'cause I know yanzu ba ta da kwanciyar hankali. Ka tabbatar ka rarrashe ta. Ka yi kuskure. "No mommy, ki fahimce ni," ya furta cikin muryarsa yana kwantar da ita ga mommy don baya son damuwarta ko kaɗan. "It's alright, gobe ka taho. Good night." "Okay, but mommy zan zo ni ɗaya saboda shi kenan. Allah ya kai mu. Ka kula da kanka yaro na." Ta yi magana tana yi masa kiss ta waya. Tamkar wanda take da yaro ɗan shekara 10. "I love you mom," ya furta yana kashe wayar nasa. Juyawa ya ga Nurse Laila wacce ta ci rabin aikinta. Allura ta yi ma Hannatu wacce ta dawo hayyacinta. Sai ta yi mata na kashe zafi da kuma na bacci, shi sa ba su ido biyu da Sir Yazid ba. Ya yi mata raga-raga ta fara dressing ɗin gurin. Tana gogewa tare da tsaftace gurin. Tana amfani da duk wani abin da zai yi sauƙin warkar da raunin wurin. Kyakkyawar fuskar Hannatu ta kalla kamin ta ce, "Tabbas yadda jikinki ke da fusgar hankali, fuskar ta ma haka yake a zahiri. But ya aka yi Dr. Yazid ya auri wannan yarinyar? She is very young. Ta yi masa ƙanƙanta." Muryarsa ne ya katse ta inda ita sam bata ma san da ya iso ba. "Ta samu bacci ne?" ya furta yana matsa inda Hannatu ke kwance. "Yes sir," Laila ta furta tana ajiye audugan hannunta a gefe. "Thank you baby. I'm sorry, thank you," ya furta yana magana da murya mai kamar raɗa. Yana magana tare da shafa gashin Hannatu wacce bata san ma yana yi ba don bacci mai nauyi ya ɗauke ta tuni. "Sir, da ta farka za ta ji ƙarfi, sannan ka san za ta buƙaci abinci. But da wuya ta farka sai zuwa safe, sai a bata magani. Zan wuce ni yallaɓai." "Oh, you can go, thank you nurse," ya furta yana gyara zaman gadonsa tare da ɗago Hannatu yana ɗaura kanta bisa cinyarsa.
Shafa fuskarta yake da hannayenta. A haka Laila ta fice, yayin da ya ɗauki kusan minti 20 yana zaune, kannan ya miƙe yana rufe ta da blanket. "Good night, my baby girl," ya furta tare da barin bedroom ɗin yana nufar apartment ɗin Ruƙayya, wacce take can tana cika tana batsewa. Kaiwa da komowa Na'ima ke a ɗakin su, sai kuka tana furta, "Daman oga mazinaci ne? Wallahi ya cutar da ƙawata. Wayyo bestie na, ba ruwanki, amma ya lalata miki rayuwa." Ɗauko wayarta ta yi, wato Nokia, tana furta, "Police zan kira masa ya fito min da ƙawata a ɗakinsa, kwarto kawai. Dama ashe duk abin da yake kamar mutumin kirki, ashe sam ba haka ba ne? Har umara, sadaka, duk Friday, yanzu gobe wajen gidan nan sai an rasa masaka tsinke saboda taimakonsa. Ashe mutumin banza ne? Ya lalata rayuwar yarinya wacce ba za ta wuce shekara 18 zuwa 19 ba. Haba, Gaddafi zan kira ya bani namban 'yan sanda. Zai kashe min ƙawata da wannan rusheshen jikin nasa? Wayyo Allah na, wayyo Hannatu, sai da ta nuna ba ta son shiga gurin oga. Na ce mata mutumin kirki ne, ashe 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 mugu ne, shi kenan ya lalata mata.